Wai kuma wai an je an anshe kuɗi, an ce ai waɗanda ma suka zo suka ce sai sun bibiyi haƙƙi na wannan al'amari da ya faru, kuma sai kaga su ma kuma ana nuna cewar ba ƴar ku bace ba.
To ni wadda na gani ma mahaifiyar yarinya ce ta dage sai an bibi al'amarin. Amma wallahi babanta sai ya ce wai shi kawai ya yafe.
To wai
Ana aje a ɗauki mataki, yana shi fa kawai ya yafe, kar a ɗaga maganan nan. Shi ba shi da ƙarfin da zai yi shari'a ba shi da
To ai gashi a yau barista ta fito mana da ɓangarori, wato wurare daban-daban, inda idan ma baka da ko sisi ka je kai musu bayanin cewar ni ga abin da ya faru da 'yata ko ɗana, amma kuma bani da ƙarfin ɗaukar lauya, tunda babban kes ne wanda dole sai kana da lauya, wato kes ne mai girma, laifi ne babba wanda dole sai kana da lauya.
Sosai. Sosai.
Ta yi maganar cewar za ka iya zuwa, akwai FIDA, akwai wato lauyoyi daban-daban, ƙungiyoyi, wato ƙungiyar lauyoyi a musulmai ma su ma duka, wanda duk inda ka je kuma abin shine watakila in ari bakin barista in ci albasa zan ce ko goro.
Ƙungiyoyi daban-daban. A albasa haka ake ce.
Eh, na san yawanci irin wannan idan ka je wato kotu mafi kusa da kai, ka faɗi ɗaya daga cikin irin wannan, ka ce da Allah kana neman a yi maka kwatance, ko kuma watakila za ka yi sa'a maka ga akwai ɗan wannan ƙungiyar a wannan kotun a cikin lauyoyi.
Sosai. Eh, ba za a rasa ba tunda ko ina akwai su.
To zai zama an samu sauƙi wajen a sada ka da wato ɓangarorinsu inda za ka je ka miƙa kuka. Dole fa sai mun jajirce mun rinka fitowa da su masu irin waɗannan laifi. Watakila shirin da ake yi a ce a rufa masa asiri ko su ba da kuɗi, shi yasa abin da suke ci gaba.
Yana ɗaya daga cikin abin da yake taka rawa wajen ci gaba da yin abin.
Kin ga da za a ɗauki mataki su ga an yi laifi, kin ga kamar wanda barista ta kawo mutum biyu da hadda ciki hadda ɗan Lebanon wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 15 kuma babu zaɓin tara, da kuma wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara a shekaru 7.
Eh.
Kin gane? To watakila irin waɗannan sai ya zama izina, sai ya zama izina idan ka je kai to ka san fa akwai hukunci.
Sosai.
Allah ya kyauta.
Amin ya
Masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da laifin Muryar Zamani, kuma sharhi game da wannan labari da muka karkare, labarin matashiya mai kaddarar rayuwa, wanda labarin fa sharhin yayi goshi ko? Kin san goshi?
Eh, ya ja. Na san goshi mana. Abin da ya albarka ko. Goshi.
A yau ke ce yau Hausa kike ji kenan. Kuma insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu je wajen ɓangaren likitoci su ma mu ji, domin su ne masu yin gwaje-gwajen nan, su ake kaiwa, misali a ce kila su 'yan sanda za su kaiwa, su suke tabbatarwa.
Su suke tabbatarwa in karyatawa ma aka yi. Su suke tabbatarwa.
Yawwa, su ne za su tabbatar da wannan abu ne da ya faru ko bai faru ba ko ma menene.
Eh.
Kuma gobe insha Allah za mu karkare ne sharhin namu da ɓangaren malamai, wanda su ma shirin ba zai tafi babu su ba.
Mm.
Insha Allah za mu karkare, idan ya so mako mai zuwa sai mu sa sabon labari. Kawai dai abin da zan, kin san me zan ce da mai sauraro?
A'a.
Wallahi kar ya bari shirin nan ya wuce shi.
Na gobe?
Duka kawai baka san me muke tafa da shi ba, kawai kar ka bari ya wuce ka.
A to akwai mu da matasan malaman mu suna nan za su
Eh, sannan kuma ma a labarurrukan akwai labarurruka fa wanda idan ka ji sai ka ce kamar ba a duniyan nan ba. Allah.
Wallahi wani abin in ka ji sai ka ce kamar kaga dai kamar ita wannan labarin nata da haka kurin ne sai kaga kamar abin ba zai taɓa faruwa ba.
Eh, ba zai to ai da muna gani ne ma kamar a mafarki, kuma abu ne fa yana faruwa fa a cikin unguwanninmu, amma gani muke kamar a mafarki.
Sosai. Sosai. Dan ko farkon da ta fara ba da labarin ta ce ta shiga cikin motar nan, ni wallahi ban taɓa kawo tunanin wai eh wallahi kawai dai na dai ga ta yi gangancin shiga motar da bata san mutum ba, amma dai ni kwata-kwata ban kawo wai hakan ba.
Abin da zai faru kenan ba. Eh, eh, kin ga matsalar yadda a ƙarshe abin ya faru.
Eh, abin ga ashe shiga mota za ta ja mata matsala doguwa.
To Nafisa, akwai Dr. Kabiru Isa da ke aiki a babban asibitin Malumfashi, wato General Hospital Malumfashi da ke jihar Katsina, wanda kuma shine mataimaki ga shugaban wannan asibiti.
Mm. Mm.
Sannan kuma babban nasarar da muka samu shine wato mai kula da ɓangaren bincike ko gwaje-gwaje na irin waɗannan al'amari, musamman na maganar fyaɗe namiji ko mace.
Eh. Masha Allah. Mm.
To insha Allahu za mu taɓo shi mu ji su kuma a ɓangaren su, musamman kin ga shi yana da ruwa da tsaki shi ma a ɓangaren abin da zai faɗa ɗin.
Mm. A ɓangaren ba? Mm.
Za mu tuntuɓe shi mu ji wato tun farko Idan aka ce wannan al'amari ya faru, wata shawara zai ba wasu al'umma ɗin farko kafin a ce an je ko ina? Gashi ina lalubansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
To dakta, barka da wannan lokaci, barka da safiya.
Barka da safiya, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah. Dr. Kabiru Isa da ke aiki a asibitin, babban asibitin Malumfashi General Hospital. Na san kana bibiyar wannan labari.
Eh, na bibiya gaskiya.
Kuma
Ba nan ba Kano nake da zama ba, amma dai na shigo Kano. Na dan katsi labarin.
Gaskiya ne. To labari ne dai wanda kusan za a iya cewa ɓangaren su likitoci suna da ruwa da tsaki. Musamman su a wannan ɓangare na fyaɗe, idan aka ce an kai wa 'yan sanda, 'yan sandan nan likitoci suke kai wa su, kuma likitoci su gwaje-gwaje ɗin da za a iya gano al'amarin ya faru kuma bai faru ba.
Eh, tabbas haka abin yake.
Me za ka fara faɗa ne game da a karan farko idan aka ce irin wannan al'amari ya faru, iyaye me ya kamata su yi?
Eh, abin da iyaye ya kamata su yi da yan uwa shine in wannan abin ya faru, suna zargin an yi ma 'yarsu fyaɗe, shine su kai ga jami'an 'yan sanda.
Haka.
Saboda 'yan sanda ana kai masu yawanci gaskiya ba sa bata lokaci suke kawo mana asibiti domin a yi gwaje-gwaje a tabbatar da faruwar abin.
wajen
Daga nan kuma sai su kai kotu. Alkali shi yake yanke hukunci ya ce abin ya faru ko bai faru ba.
Haka.
So akwai yana da matukan mahimmanci abin yana faruwa ba a son a bata lokaci gaskiya.
Kara bata lokaci.
Eh, kar a bata lokaci shine ne kira ma da zan yi ga iyaye da kuma yan uwan wanda
al'amarin ya faru. Haka.
Ya faru. Tabbas su zo su je su kai rahoto wajen yan sanda, yan sanda kuma za su kawo mana, saboda idan abin aka kawo da wuri akwai evidence kamar shaida wacce za ka gani, za ka iya tabbatarwa ka ce abin ya faru. Amma idan aka bata lokaci, maybe bayan wasu kwanaki ko watanni haka, wannan mu ma shaidar da za mu gani da mu dogara da ita, za ga yawanci bacewa suke.
Bacewa suke.
Eh, gaskiya an ɗau lokaci sosai. So kuma bayan wannan mahimmancin kaiwa a sanar da jami'an 'yan sanda da wuri shine bayan ga wannan ɓangaren shaida, shine zai iya yiwuwa shi wanda ya afka mata, namijin, zai iya yiwuwa yana ɗauke da wasu cututtuka.
Haka.
Misali kamar ciwon HIV ko kuma ciwon hanta ko ciwon sanyi.
Wato hepatitis haka.
Hepatitis da sauransu. So idan aka kawo da wuri, akwai intervention haka, maganin da taimakon da ake iya badawa inda wuri ne.
In aka kawo da wuri.
In aka kawo da wuri. Misali kamar ciwon HIV, akwai abin da muke bada post exposure prophylaxis, abin da muke kira kenan.
Haka.
Yawanci shi wannan maganin da ake badawa, ana son a bada shi yawanci awa 4 bayan abin ya faru.
Awa 4 bayan al'amarin ya faru.
Eh, ya fi aiki sosai. Har zuwa awa 72 yana aiki.
Haka.
Amma in ya wuce awa 72 ba lalle ba ne in ka bada shi ya aiki.
Ba lalle ba ne.
Ba lalle ba ne gaskiya.
To kaga duk yana cikin dole sai an yunkura tun farko an yi al'amarin kan jiki kan ƙarfi.
Gaskiya haka ne. Ka kuma game da juna biyu ma haka, shi ma abin ya faru da wuri aka kawo mana shi da wuri, in dai bai wuce awa 72 ba, shi ma akwai maganin da ake bada wanda yake zai hana ita yarinyar ka wannan ɗaukar samun juna biyu. So kaga wannan ma yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Da wurin dai.
Gaskiya ne.
In ba da wuri aka zo ba, duk waɗannan abubuwan ba za mu iya yin su ba gaskiya.
Ba za a iya yin su ba.
Ba za a iya yi ba gaskiya.
Dakta, duba da kusan al'amari ne wanda ƙananan yara ne yawanci ya fi faruwa da su, kuma ƙananan yaran nan maza da mata duka al'amarin na faruwa da su.
Eh, duka haka ne gaskiya.
Yawanci na san ka kasance da mu da barista Badiya Abdullahi Mu'az.
Eh, na kasance ƙarshe ƙarshen wannan Na daji.
To. To yawanci sai ka ga Idan al'amarin ya faru, sai iyaye su ce a bari, a yi shiru, kar a tattauna maganar, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Kuma a ƙarshe al'amarin yana haifarwa da su irin waɗannan yaran wato ciwon damuwa, depression.
Eh, sosai sosai sosai.
Me za ka ce wa su iyaye game da a wannan ɓangare?
Eh, gaskiya kamar yadda na faɗa, abin yana faruwa, iyaye wannan ba abu ne wanda ya kamata su ɓoye, ba magana boyewa. Bacin ma magana ciwon depression da kake magana, dama wannan yana ɗaya daga cikin illolin abin da yake haddasawa, abin da muke kira psychological trauma. Depression yana ɗaya daga ciki, da abin da muke kira PTSD, post traumatic stress disorder. Duk waɗannan abubuwan suna ciki. So shi kan shi juna biyun ma, bari zan baka misali. Sati 3 da suka wuce, akwai wata da aka kawo nan asibitin, ni ne handling ɗin case, ni na rubuta medical report. Shekarar ta 15.
15.
Yarinyar. Ta ma abin da ya faru boyewa suka yi. Aka ce, Eh, wanda ya yi mata fyaɗen ɗan uwanta ne.
Su iyaye.
Kamar irin a ce cousin ne ma. Cousin ne. Shi ne mata fyaɗen. To sai aka ce tunda abin na cikin gida ne, Bari a rufa abin.
A rufa.
Kaya exposing din abin, kaya abin ya bayyana haka. So amma da gare abin sai da ya bayyana.
Sai da ya bayyana.
Sai da ya bayyana. Abin da ya faru shine sai juna biyu ta samu bayan abin ya faru. Kuma lokacin da ni suka zo wajena, juna biyun nan ya kai wata 7.
Subhanallah. Kamar dai labarin nan ke.
Kaga ya girma. Ya kai wata 7, 8, wata 7 ne da muka yi hoto, 28 weeks haka dai yake a cikin satittika kenan. Da aka yi hoto, abin da ya tabbatar.
Kaga yanzu kuma al'amari ya fito, ba magana rufewa din.
Ba magana rufewa. Kuma lokacin ta zo ga ciwon ciki, ciwon mara haka, wannan amai, duk wannan abubuwan, ta fara zazzaɓi, ashe dan ma ya mutu a cikin nata. Ita bata sani ba.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
So ya mutu bai da rai. So duk ta wannan abu daman da ya mutu akwai abubuwan da suke faruwa. So aka zo dai lokaci yan sanda ne suka kawo. Ni ne handling din case. So kaga wannan boyewar ba ta yi amfani ba.
Ba ta yi amfani ba gaskiya.
Idan da sun zo da wuri, za mu iya ba da wannan abin da muke kira emergency contraceptive ɗin nan. Inda wuri ne.
Sosai kuwa.
Za mu iya ba da dan a yi rigakafin samun wannan unwanted pregnancy, wannan juna biyun da ta samu. So da ƙarshen ma matan nan bacin wannan sai ta zubar da jini ma sosai ma, na manta ba faɗa hakan ba a gida.
Subhanallah.
Ta zubar da jini sai da ma ƙara mata jini leda 3.
Subhanallah.
Lokacin taranta ma muke ma.
Taranta ma ake.
Wallahi sai da ta kwanta asibitin mu kwana 3. Muka samu
Aka ceto rayuwar.
Aka ceto rayuwarta, dan ya fita tunda ya riga ya mutu.
Subhanallah.
Jinin nan ya daina ma zuba. Bacin an maka kara mata jini muka ce, sannan daga baya aka zo aka yi kan case ɗin, sannan na rubuta medical report a kan case ɗin. So kaga ɓoye ba ta yi amfani
Ba ta amfani ba.
Ba ta yi amfani ba.
To dakta, kai a ganin ka, ko in ce a ɓangaren ku ɓangaren lafiya, kuna ganin lalle lalle idan wani al'amari, duk da ka riga ka faɗa tun a farko cewar a kan lokaci ka yi ƙoƙari ka kai wato ga hukuma mafi kusa wajen 'yan sanda. Mutum bai da damar abin ya faru kenan ya fara zuwa wajen ku ku likitoci, dole sai ya biyo ta wajen 'yan sanda?
A ba dole ba ne, yawanci dai normal yanda normal channel din ne. 'Yan sanda ne suke ka, amma za su iya zuwa kai tsaye asibiti. In sun zo asibiti, ya asibiti kamar asibitin da nake, muna da 'yan sanda a cikin asibiti. Idan suka zo kai tsaye asibiti, to mu kuma za mu sanar da 'yan sandan da suke cikin asibiti.
Cikin asibitin, haka.
Eh, cikin asibitin za mu yi duk abin da ya kamata. Saboda wani sa'in abin ma ya faru ba ci waɗancan abubuwan na manta ma ban faɗa ba. Wasu za ka gani akwai abin da physical injury haka za ga, tunda wani sa'in za ga masu yin aikata abin suna amfani da ƙarfi.
Da ƙarfi, wato a ji ciwo a ɓoye haka.
Ciwo. Yawwa, za a ga ciwo, wani ma a fili ma za a ga ciwon. Za a gani har da jini ma yana zubarwa.
Subhanallah.
So kaga idan suka zo irin wannan, za mu ba da magani wannan kan wannan ciwon. Ka gane, za mu fara treatment ɗinmu da Za mu sanar da 'yan sanda.
Wato duk dai za a To kana ganin kenan duba da yawanci kamar yadda muka tattauna da barista, su yawanci 'ya'yan waɗanda al'amarin nan ke faruwa da su 'ya'yan talakawa ne. A satin da ya gabata sun wato baristocin nan guda biyu, Barista Lawan Lawan da Barista Badiya Abdullahi Mu'az, sun yi maganar cewar idan aka je asibitin nan ba fa magana ce ma ake ta kuɗi ba, gwaje-gwajen kyauta ne. Ban sani ba, me za akwai abin da zaka faɗa don ya tabbatar da hakan?
Eh, gama da yawanci irin wannan za a ga, ban san asibiti nan Kano ba dai, amma kamar mu can dai asibitin da nake, za a gani an zo ba ma magana kuɗi ake fara yi.
Ba magana kuɗi ake.
Ba wani magana kuɗi gaskiya. In an zo za ka yi treating din, in akwai buƙatar treatment za ka yi magana treatment. Gwaje-gwajen ma, a yawanci gwaje-gwajen ma kamar yadda suka faɗa haka ne, kamar mu asibiti kyauta ake yi su. Kaga kamar na CHIV nan da ake, shi ma kyauta yawanci ake.
Duk kyauta ne ake.
Akwai ɓangaren kyauta yi, akwai na kuɗi, amma irin masu irin wannan na fyaɗen za a kyauta ake musu.
To Ka ga garzayawar shi ya fi sauƙi ya zama an garzaya ɗin.
So ba wani abu ba ne gaskiya. Eh, shi ne gaskiya, yana da matuƙar muhimmanci a garzaya asibiti gaskiya.
To Dakta, akwai wani abu da zaka faɗa a ƙarshe wanda zai zama wayar da kai game da su al'umma ɗin baki ɗaya?
Eh, abin da zan faɗa a ƙarshe shine abin da ake cewa rigakafi ya fi magani.
Rigakafi ya fi magani, ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya. Iyaye su kula da 'ya'yansu.
Haka ne.
Suke sa ido a kan 'ya'yansu, duk wasu abubuwan da suke da mutanen da suke mu'amala da su, suke sa ido akan wannan.
Gaskiya ne.
Kuma suke masa nasiha. Eh, da malamai ma haka su ma yana da kyau. Malamai daman Ana yi.
Dama ana yi.
To su ci gaba da wannan wa'azi da nasiha da wayar da kai akai shi ne.
Yawanci irin wannan sai a ce ayi su wasu daga cikin iyayen ne zaka ga ba sa jin 'ya'yan a jiki.
Eh, to ya ce sa nake cewa dama iyaye sai sun ja 'ya'yansu a jiki, wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Wato
Wannan jan a jiki shine ko me ma ya faru. Kamar yadda ka faɗa, rashin jan nan a jiki shi yasa wani sa'in ma yan ma wani abin da iya faruwa an yi ga yar ko yaron ma sai ya ɓoye ma.
Sai ya ɓoye wa iyayen.
Eh, ya ɓoye ma iyayen ma, ana samun wannan. So kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci. Iyaye suke jan 'ya'yansu a jiki. Idan iyaye suna jan 'ya'yansu a jiki, ko me ya same su za su gaya ma iyayensu.
To akwai wani abu ne da su iyayen za su rinka lura, musamman in aka samu akasi shi yarinya ko yaro ya ɓoye, akwai wani abu ne da za su rinka lura, watakila za su iya gane akwai wani abin da ya kamata a ce sun bincika?
Eh, idan sun ɓoye, musamman idan aka yi rashin sa'a juna biyu ya shiga, akwai alamu da iyaye musamman mata za su iya lura.
Haka.
Eh, kaga kamar irin laulayi, za ga yarsu tana yawan laulayi haka, za ga amai, tashin zuciya haka, jikin ba ƙarfi, so irin wannan abubuwan. So idan an wannan yana da matuƙar muhimmanci a je asibiti.
Gaskiya ne.
Dan aka je asibiti a nan za a yi gwaji. Akwai wacce ma da kai wannan maganar, bayan da aka kawo ta asibiti, yarinyar shekarar ta 16.
16.
Ni na handling ɗin case ɗin. Da ni ina ganin yanayin, na ce mi mata gwajin juna biyu. Da aka yi gwajin sai ya zamanto ya zama positive, tana da juna biyu.
Subhanallah.
So sai daga sai ke wannan babu muke magana, ya baba take cewa yarinyar yadda ba ta da aure, ya za a ce tana da juna biyu?
To.
Sai muka ce to a binkita. Da aka yi bincike dai, sai yarinyar take faɗi, eh, Wata 3 ba da suka wuce akwai wani haka nan unguwarsu yake, ya kira ta haka, ya bata ma kuɗi haka.
Ai gashi gashi. Eh, wato dai komai dai ya faru.
Komai ya faru.
To kaga kenan iyayen wani
Da kare ma haka ke yan sanda dai suka shiga aka nemo wancan, suka ci gaba da bincike aka ga.
Suka shiga. To kaga kenan dai iyaye a wannan ɓangare su daina duba wai ai yarinya shekarunta ba su kai ba, ya kamata a ce duk wani mataki da ya ɗauka da ya kamata a ce sun ɗauka, sun ɗauka din na gaggawa.
Gaskiya abin da ya kamata kenan gaskiya.
To muna godiya Eh, a na ji ka ce kuma ko
To shi. Sai na ce kuma abin da nake son kara shi ne. Yawanci mata za a gani, iyaye mata da 'ya'yansu mata. Wasu ga akwai wannan kusancin. So wasu 'yarsu tana al'ada suna ganewa.
Haka.
So idan aka samu akasi ta yi wannan, ta yi missing period ɗinta, ba ta ga al'adar ta ba yadda. So daga nan ma za ta fara tunanin abin ne yawwa, eh.
ya kamata a fara
To yana da kyau wannan ma a kai asibiti.
Gaskiya ne.
Asibiti nan za su tabbatar ga abin da yake akwai wannan, akwai wanda normal ne haka ta yi missing din period ɗinta.
Eh, amma akwai wanda sai da matsala.
Ba normal ba ne, amma dai likita dai zai faɗa abin normal ne ko ba normal ba.
To muna godiya sosai, dakta.
Ok, ni ma ina godiya, na ji daɗin wannan tattaunawar da muka.
To muna godiya sosai. Wato Nafisa.
Na'am.
Kin ji Dr. Kabir Isa.
Naji.
Wato na asibiti, babban asibitin Malumfashi, General Hospital Malumfashi da ke jihar Katsina, wanda shine mataimaki ga shugaban asibitin, sannan kuma babban jami'i mai kula da ɓangaren musamman ƙananan yara waɗanda aka haike musu, maza da mata da sauransu. Akwai shi ma zance a bakinsa kwarai-kwarai da gaske, to amma kuma ba mu da lokaci, ga lokacin ma ya riga ya tafi. Kuma gobe insha Allahu za mu karkare sharhin namu da ɓangaren malamai magada annaba. Akwai Malam Mukutar Abdullahi Faragai da kuma Malam Salu Isa Sani Menegi. Kin san da muna ba kowa ranarsa, amma gobe za mu haɗe su ne duba da yadda kusan sharhin muka taɓo ɓangarori daban-daban. Da fatan al'umma za a kula baki ɗaya da su yaran su ma, saboda ai yanzu yaran suna da wayo, Nafisa.
A ni ma abin da nake kenan ce Gaskiya ba irin na da ba.
Suna da wayo. Ba irin na da bane. To muna fatan za a kula. Nafisa, mu karkare.
To masu sauraro, sai a biyo mu zuwa goben idan Allah ya kai mu don jin mu da malaman.
To a madadin Nafisa Ahmad ɗin da kuma shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu, sai shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, wato Buhari Isa shi ma yana tallafawa don ganin shirin ya zo gare ku. Mu'az Musa Ibrahim da na shirya shirin nake cewa mu kasance da ku gobe Lahadi idan Allah ya kai mu don jin sharhi daga malamai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.